Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan muka samu wasu rahotannin sirri, ko kuma mu ce muka samu bayanan sirri akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Wato Hadiza Gabon da kuma Momee Gombe, inda wasu da yawa suka tabbatar da cewa wato sun aikata wani aiki na albasha, ko kuma a ce aikin asha. Inda wasu da yawa suna da hujja akan hakan, wasu kuma da yawa ba su da hujja. Sai dai wato sirrika masu ɗimbin yawa sun tabbata kan cewa wato wannan abu da ake zargin su ya tabbata. Zargi ne wanda mutane da sun ce suna tabbas a kai, musamman ma yadda aka yi waiwai da bidiyoyin da aka yi amfani da su, wato a ɓangaren hotel-hotel ɗin da suka yi amfani da su. Domin duk abin da kuka ji an ce an kira hotel, to fa tabbas ba abu ne na arziki ba. Domin in dai mutum ya san darajar kansa kuma ya san kima kansa, babu ta yadda za a iya kai kansa hotel, musamman ma idan aka ce hotel ɗin ba iya shi kaɗai yake amfani da shi ba, ko kuma ba mutanen arziki ne suke amfani da su ba, ko kuma bugu da ƙari wato duk wanda aka gan shi a gurin dama akwai kallon da ake mishi. Wayannan jarumai akwai zargi masu ɗimbin yawa, inda aka kawo wato hujjoji har guda uku, kuma inda aka kawo dalilai har guda uku akan zargin da ake musu. Ana zargin su ne akan wani mummunar ɗabi'a ko kuma mummunar al'ada. Sai dai ita kanta Momee Gombe ta kare kanta domin ta kawo hujjoji masu ɗimbin ƙarfi, kuma haka zalika ta kawo dalilai masu ɗimbin tasiri. Haka zalika ita kanta wato wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon, ita ma ta kawo hujjojin da ta kare kanta, yanda kuma masoyanta har ma da maƙiyanta wato sun gamsu da hakan. Inda wato ana zarginta ne da wani mummunar ɗabi'a, ko kuma mu ce ana zargin su, kuma inda ɗabi'ar ɗabi'a ce ba wai ta mutanen arziki ba. Sai dai wasu da yawa sun ce su ba kansu ba su gama abin zargi akan hakan ba, domin ƙage ne ko kuma a ce shiri ne, domin babu wanda yake da dalili ko kuma yake da hujja akan hakan. Dalilai masu ɗimbin yawa ya kai ga cewa wato su kansu jaruman bayan sun samu wannan labarai sun yi Allah wadai da wannan labari, kuma sun yi Allah wadai da wannan sharri da ake musu, ko kuma zato mummunan zato da ake musu. Hakan ne yasa suka ƙara kawo wa kansu ƙaƙƙarfar hujja akan hakan, kuma sun kare kansu, haka zalika sun wanke kansu akan wato zargin da ake musu. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar nan ba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke son waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda suke so su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi, ga mai buƙata zai iya ɗaukan number ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan yana waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa ku kanku domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa domin tallata muku hajar ku, ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku. Ku sani cewa talla tabbas yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin wato ɗan kasuwa ko kuma a gurin wato malami ko kuma masu magunguna na gargajiya. Ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba, don za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wato wannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Momee Gombe da kuma wato Hadiza Gabon, inda kowa ya riga ya san su kuma kowa yana da tabbacin cewa mutane ne waɗanda ake matuƙar ganin kimarsu da darajarsu a masana'anta ta shirya fina-finai, wato wacce aka fi sani da masana'antar Kannywood. A yanzu a wannan lokaci akwai wato bayanai ko kuma wace akwai ko kuma mu ce akwai wasu sirrika wanda sirrikan ba su da tushe kuma ba su da asali, musamman ma akan zargin da ake wa jaruman Kannywood ɗin. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.